Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kin san Allah Dad ba zai taɓa auren makirar ƙawarki ba, kuma in kika matsa sai dai ki zaɓi zaman auren ko yin nasa, don gudowa zan yi. Matar kirki wacce za ta kula da shi zai aura ba mai irin halinki ba, don haka na ba ki zaɓi. Tana gama faɗin haka ta daƙile wayarta ta bar ta sororo da waya cikin fushi, tana jin haushinsa da ya gaya mata. Lallai ma injiniya, wato sai ya haɗa ni da ita don ya san za ta ɓata lamarin ko? Ta tambayi kanta cikin mamakinsa. Ai shi kenan tunda sun nuna ba sa so, ba ni da laifi, Allah ya ga ƙudurina. Ta ce tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. Saboda takaici ko maganar ba ta yi mishi ba, wanda tun yana tsoron faɗan da za ta yi na haɗa ta da ita da ya yi, har ya gaji ya cire ran za ta yi mishi magana, sai fushi da ta yi da shi. Ba ta wani jima ba ta gaji ta watsar suka ci gaba da rayuwarsu a hakan. Shirye-shiryen azumi ya kankama domin ya yunƙuro. Ajmal babu zama ana ta shirye-shirye da tsari gami da azumi, ga rabon da suke yi tun kafin lokaci ya gabato. Kowa dai ya san yadda malamai suke shiga cikin uzururruka gami da karatu da wa'azuzzuka da za su gudanar. Tun kwanan da take yi a ɗakin yana damun shi har ya gaji ya fita harkarta ya watsar, ya daure yana kwana kan kujerar. Ita kanta tun tana tsokanarsa har ta gaji, in ta zo sai dai ta kwanta ta yi ta waya da ƙawayenta ko chatting wanda ba ya kula ta har ta gaji ta yi bacci. Hajiya Baba kuwa da ta ga ba sa faɗa kuma tana kwana ba tare da wani tashin hankali ba, sai ta kwantar da hankalinta. Amma ta ƙi tafiya don burinta ta ga Janna ta fara amai da laulayi sai ta tafi. Musamman da ta ga matar tashi raguwa ce, ba ta da mara mai kyau saboda sai da aka ɗaure cikin. Ajmal kwance kan gadon shi da daddare yana riƙe da wayarshi bayan ya gama waya da Dr. Irfan. Janna ce ta shigo don yau girkinta ne, tana sanye da doguwar riga. Saboda ita ma'abociyar dogayen riguna ce. Sam ba ta son kayan da za su dame ta. Zama ta yi kan sofa ganin yana kwance wanda ya bi ta da kallo yana son ganin abin da za ta yi. Domin har ga Allah ya gaji da ranar girkinta da kwana a kan kujera. Shiru-shiru zai tashi bai tashi ba har bacci ya fara ɗibanta. Ya Ajmal, ka tashi zan kwanta. Ya ji muryarta tana faɗi cikin shagwaɓa da magagin bacci. Idanu ya zura mata cikin rashin dabara yana son ya mata tsawa ta kwanta a kan kujera, amma ba ya son ya yi ta gaya wa Hajiya Baba. Aiki ya dawo baya. Saboda sam ba ya son ta yi masa azumi a gida, so yake ya samu Abi ya masa maganar ya kamata ta koma tunda suna zaman lafiya. Ta ɗauka zai yi mata faɗa ko ma ya duke ta, ga mamakinta sai ta ga ya miƙe ya ɗauki filo yana jan ƙafa ya koma falo. Kallonsa ta yi har ya ɓulle tana mamakin canzawarsa da sanyin da ya yi. Ko da ya amince da kwananta kuma ya daina hantararta, abin ya ba ta mamaki. Amma da ta tuna Hajiya Baba na gidan sai ta yi tunanin ko saboda faɗanta ne. Wani ɓangare na zuciyarta sai ta ji kamar ta haƙura ta kwana a falon shi ya kwanta kan gadon. Amma take muguwar zuciyarta ta ƙara masa tsanarta ta hanyar zana mata irin abubuwan da ya aikata mata da ƙaddararren aurensa da yake kanta. Wanda nan take ta haye ta yi kwanciyarta ta ɗauki wayarta ta ci gaba da chatting da Huzaifa da ya rage sati ɗaya ya dawo. Tun daga ranar ya maƙala masa aikin gidan wanda kusan rabi Ummu ke yi. Abinci ne kawai take ɗauka ta kai, wanda shi kansa abincin Ummu ke haɗawa. Kawai ta kai dining in ta ga dama ta shirya mishi, in kuma ba ta da ra'ayi ta dungurar masa a tebur ta kama kanta. A ranar da Huzaifa zai dawo Janna ta cika da murna ta sha gayu. Musamman ta je aka gyara mata jikinta ta yi kitso da ƙunshi mai kyau da tsada. Mushrat da ke zaune kusa da ita tana ganin yadda tun ana gobe take shafe-shafe da goge fuska. Ta yi murmushi ta ce, ƙanwata, wannan irin gayu haka? Na ga tun ranar bikinki rabonki da irin wannan gayun. Ko baƙi kuke da shi? Murmushi ta yi tare da jin daɗi saboda ta yabi gyaran, ganin tun da take ta faman.
Abun nan, amma ko kallo ba ta ishi Ummu ba, ballantana ta tanka saboda ta san dalilin da aka yi gayun. Har ta yi shirin ɓoye mata sai ta ga rashin amfanin hakan. Don in ma za ta gaya wa mijinta, za ta fi farin ciki ya sake ta hankali kwance. Anty Mushi, dama kin san ai ina da wanda nake so aka aura mini ya Ajmal. Kaɗa mata kai ta yi cikin zaƙuwa tana son jin ƙarin bayani. Iyayensa suka tura shi waje sakamakon ciwon zuciya da ya kamu da shi. Saboda an aura mini wani, to yanzun zai dawo. Kuma dama fa ba auren gaske muka yi da ya Ajmal ba. Dadinsa ne ya ce na yi na contract. Dadina ne ya ce na yi na contract, ina kammala karatu zai ɗauke ni ya mini visa. Na je Germany na yi masters ɗina a can. Wani irin sanyi ne ya lulluɓe ta tamkar an yi mata bishara da gidan aljanna. Tana kallon ta da mamaki. Wai dama abin da kuka shirya kenan kuka sa Hajiya Baba a kwana? Sosai ma. Shi ya sa na aminta da kwana a ɗakin shi, yana falo ina uwarɗaka. Zuciyarta ta yi fes har wani murmushin daɗi take saki. Yanzu haɗuwa za ku yi? Eh. A gida zai yi azumi, bayan sallah zai koma, saura lokacin da ya kammala karatun shi. Na gama digiri sai mu tafi Germany. Sosai ta ji daɗi kamar za ta shiɗe amma ta ɓoye. Ai ko ya kamata ku ga juna, ai kun daɗe ba ku haɗu ba ko Ummu? Ummu kanta ta ɗaga tana ganin wawanci irin nata. Ai da yake muna waya da chat, wuni muke muna online. Ta ba ta amsa tana murmushi. Anty Mushrat, bari na je na kwanta, kaina ciwo yake yi. Ummu ta ce tare da miƙewa ba tare da ta ji abin da za ta ce mata ba. Ta wuce burinta ta biyo ta ganin zubar da take kamar kaɗanya. Ni ma bari na je na kwanta, gobe da wuri zan tashi, ni zan ɗauko shi a filin jirgi. Sai da safe, kar na makara. Mamaki ya kama Mushrat, ta bi ta da ido tare da ɗaga mata hannu. Tabɗijan. Lallai yarinyar nan ba ta da hankali. Domin ko da zauji ba ya son ta, in har ya ji abin da take yi sai ta ci wuya. Saboda yadda yake daraja aure. Miƙewa ta yi ta shige ɗakinta cikin farin ciki tare da tunanin lokacin da za ta gaya masa. Ke fa mahaukaciya ce ban sani ba. Wawiya kawai. Ki rinƙa zuba kamar wata kanya. Ni wallahi na fara yarda da maganar Hajiya Baba na cewa shigo-shigo babu zurfi take miki don ta gan ki ba ki da wayo. In ba haka ba ai ta san kula ɗa namiji da aure babu kyau amma take bi. Dalla wuce, daga tulu aka kwanto ni. Kuma na gaya miki matuƙar ba za ki rinƙa goyon bayana ba, babu ruwanki da ni. Ta ce tare da shigewa ɗaki ta bar ta. Washegari kamar yadda ta faɗa haka ta fice da wuri saboda gudu da take yi a mota ya sa ta isa da wuri kafin jirginsu ya sauka. Zama ta yi gurin da ake jiran masu sauka tana kallon agogonta cikin tsananin ƙosawa. Huzaifa da yake cikin jirgin yana kallon agogonsa cikin tsananin zaƙuwa. Gani yake tamkar jirgin ba ya sauri yayin da yake jin kamar ya tashi ya karɓi tuƙin jirgin. Idanunsa a lumshe tare da sakin tsadadden murmushi yana son kawai ya buɗe idanunsa nan da wasu ‘yan mintuna ya ganta. Shauƙin sonta da tsumin ƙaunarta da ya sha faman jinya suke taso masa tare da fama masa mikin da yake damunsa a zuciyarsa. Wani ɓangare na zuciyarshi ya fara tuno masa lokacin da suka shuɗe mara daɗi wanda Hajiya Baba ta raba shi da abincin zuciyarsa. Sai ya ji take ransa ya ɓaci, idanunsa sun canza kala tare da tsanarta matuƙa da alhini da jimamin halin da ya shiga. Jirgin na sauka mutane suka fara sauka, ya fito da sauri yana wurga idanunsa ya ganta. Janna da ke tsaye cikin tsananin shauƙi tana jin tamkar hawaye za su zubo mata. A lokacin da ya fara saukowa daga matakalar benen yana wurga idanunsa don ya ganta. Huzaifa da ya sauka idanunsa suka sauka a kanta da ta yi tsaye ta kasa ƙarasawa gurinsa. Tana tunanin rungume shi ya kamata ta ruga ta yi ko kuka za ta saka. Da gudu suka fara tahowa don su iso ga juna tare da ware hannu da nufin su rungumi juna. A lokacin da suka iso dab da juna su kuma suka kasa hakan. Wanda kunya ya hana ta, shi kuma tuna ita matar aure ce ya tsaya cak tare da fara zubar da hawaye. Ba zan iya ba domin da auren wani a kanki. Ya ce tare da juya baya ya duƙa ƙasa hawaye na zuba, fuskarsa da ta sha gyara take haske da walwali. Takawa a hankali ta tare da zuwa gare shi ita ma ta duƙa. Please my sugar, ka daina kuka domin ni ma kukan zan yi. Kuka ba na son yin shi hakan domin ina son yau mu kasance cikin farin ciki.
Ta ƙarashe maganar tare da saka gyalen abayarta tana share masa hawaye. Abayar ya haɗa da hannunta ya riƙe yana ƙarewa surarta kallo. Aljannata, kina nan yadda kike, sam ba ki canza ba, sai ɗan haske da kika ƙara. Ya ce mata, murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta ganin yadda ya ƙura mata ido yana ƙare ma jikinta kallo. Da sauri ya ɗauki trolley ɗin shi da ya yar ya buɗe tare da ɗauko wani zobe ɗan ƙarami mai shegen kyau. Ya kama hannunta ya saka mata, wanda ya ƙawata hannun. Riƙe hannun ya yi zai sumbata, ko me ya tuna sai ya fasa. Wanda ganin hakan ta cika da farin ciki. Na gode nawan. Ta ce tare da kama hannun shi ta sumbata kamar yadda ya so ya yi. Ina son ki baby. Wannan zoben alƙawari ne na kasancewar mu tare. Farin ciki ya ƙara kama ta jin abin da ya ce, ɗaga masa kanta ta yi. Yanzun ina za mu je? Kin san na gaya wa iyayena sai gobe zan zo. So duka yau ranar taki ce. Mu je mu yi yawo, mu yi hira, mu je wurare da yawa saboda ina son na kasance da kai. Ko don na yi missing ɗinka da yawa. Hannunta ya riƙe da sauri yana murmushi. Ina da wuraren da zan kai ki sosai a garin Kedi. Bayan mun gama sai mu je gidan abokina mu ƙarashe hira. Na koma da ke gida. Dafa masa kai ta yi tare da kama hannunsa cikin farin ciki. Yawo suka sha sosai, sun yi hira, sun ɗauki hotuna sosai har ƙarfe 2 sannan suka wuce gidan matar abokinsa. Ajmal da ya dawo aiki a gajiye ya kashe motar bayan ya yi fakin ya fito tare da ɗaukar jakarsa. A falo ya samu Mushrat ita kaɗai tana zaune tana ta kitsa yadda za ta gaya masa tafiyarta, tare da nuna masa hotunan da ta turo mata, waɗanda suka yi tun a filin jirgi. Zama ya yi gefenta bayan ya manna mata kiss da cikin. Matar kirki, ya jikin? Har yanzu marar na miki ciwo? Ya ɗan daina, sai sama-sama. Barka da dawowa masoyina. Da kai ya amsa mata yana murmushi. Kai, yau yunwa nake ji. Bari na je na watsa ruwa, ki sa yarinyar nan ta kawo mini abincina. Ya ce zai shiga ciki tare da ɗaukar jakarsa. Sai dai ko Ummu fa, don Janna tun safe ta tafi Kaduna. Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya tsaya yana kallon ta. Kaduna kika ce? Yin me? Na ga ba ta san kowa a can ba. Sannan yau Sunday babu makaranta. Kuma me ya sa ba su tafi da Ummu ba? Ita kaɗai ta yi driving ta tafi, wai saurayinta ne zai dawo shi ne ta je su haɗu. Ka ga ma hotunan da suka ɗauka ta turo mini. Ta ƙarashe maganar tare da nuna masa kyawawan hotunan da ta turo mata, wanda suka ɗauka a tare kuma manne da juna. Sun yi kyau matuƙa kamar wasu amare. Ajmal da farko lamarin bai dame shi ba, amma da ta nuna masa hotunan ya tuna aurensa wanda yake ɗaure da igiyoyi uku a kanta. Ya kalli irin hotunan da suka yi, take kishin aurensa ya rufe shi. Ya daina kallon hotunan yana watsa mata wani kallo. Kina da hankali Mushrat? Kin san da tafiyarta amma kika bar ta baki sanar da ni ba? Kuma har turo miki da hotuna ta yi? Kina sane da mahaukaciya ce kika bar ta ta yi driving tun daga nan har Kaduna? For God's sake, in wani abu ya faru iyayenmu ni za su tambaya. Ya ƙarashe maganar cikin ɓacin rai. Saboda Allah, wacce ta yi laifi daban, wacce za a tuhuma daban. Ni kuma mene ne nawa a ciki? Domin kamata ya yi ka tambayi Ummu ko Hajiya Babu don sun fi kusa da ita. Ta ƙarashe maganar cikin hawaye ganin yadda ya tada hankalinsa. Tana addu'ar Allah ya sa ya yi mata saki uku. Kina da naki laifin Mushrat, domin na fahimci yadda take jin maganarki babu wanda take jin nasa a gidan nan. Kuma ko don kimata da martabata da take son zubarwa, ai kya gaya mini in kin yi mata magana ta ƙi hannuwa. Ba wai ki biye mata har tana tura miki hotunanta ba. Don mahaukaciya ce ba ta da hankali. Ɗan tsaki ta yi wanda har ya ji ya juyo yana aika mata mugun kallo da matuƙar jin haushinta. Ni fa laifina kawai kake son gani, amma ai ka kwana da sanin ba wanda take jin maganarsa. Yarinyar nan ba ta da hankali. Yanzu in wani ya ganta ya ɗora hotunanta a social media shi kenan ta zubar mini da ƙimata. A ce kamar ni matata tana kula wani namiji. Don ko babu soyayya, tunda tana matsayin matata ya kamata ta kare mini martabar aurena. Wallahi in ta dawo sai na canza mata kamanni. Banza ta yi da shi tare da komawa ta zauna don ita ta ɗauka da ya rantse in ta dawo saki uku zai yi mata. Nufinka ba ka san tana chatting da shi ba kenan? Ta yi masa tambayar cikin rashin sanin yadda za ta sako masa zancen don ya sani. Ina ruwana?
Na gaya miki ba na son ta, in ta so ta yi da mazan duniya, ni kawai martabar aurena nake son karewa. Ya ce mata yana hararta don ta yi mugun ba shi haushi ƙwarai. Albarkacin cikin ta ci, da sai ya yi mata faɗa sosai. Abin da ya ce ya ɗan sanyaya zuciyarta, ta koma ta zauna ba ta ƙara cewa komai ba. Tana jin yadda yake faɗa yana bambami, ba ta kula shi ba. Wanda ya yi tsaki ya yi sashinta. Sannu da zuwa ya. Kyakkyawan marin da ya watsa mata ya sa ta yi shiru, take hawaye suka fara zuba kan fuskarta. Ummu, tuntuni nake jin kamar na kama ki na yi miki dukan mutuwa. Saboda biye wa waccan shashashar da kike yi kuna aikata ba daidai ba. Da zubar mana da mutunci. Kina sane da ta tafi gurin saurayi, amma saboda ke wawiya ce ba ku ɗauki aure da daraja ba, kuka ƙi sanar mini? Ummu da hawaye ya wanke mata fuska ta dafe kuncinta tana jin zafin marin. Don maganar da yake yi kaɗan-kaɗan take jin sa. Sakamakon kunnenta da ya ɗan daina jiyo sauti. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Assalamu alaikum.